Hakika wannan shekara ta wuce, tsanani yana fitintunu sai ƙaruwa suke, waɗanda suke nuni akan alamomin tashin alkiyama. Domin yayin da tashin alkiyama, yayin da ƙarshen duniya ya gabato, fitinu za su yi yawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da kashe-kashe, yawan kisan kai zai yi yawa, zalunci ya yi yawa a cikin wannan duniyar da muke ciki, musamman abin da muke gani a wannan shekara na irin baƙin zaluncin da ake ma musulmi a ƙasar Falasɗin, da kisan kai na waɗanda suke masu tsananin buƙata, ƙananan yara da mata da tsofaffi. Bal har ya kai don rashin imani da rashin tausayi, waɗanda suka yi kwanaki ba su ci abinci ba, bayan an yi amfani da wato yunwa a matsayin makamin yaƙi, idan sun je inda ake ba da ɗauki da taimako na karɓan abinci, a lokacin ake harinsu da bama-bamai a karkashe su, yawancinsu kuma ƙananan yara. Kuma duniya tana kallo akan wannan abun, waɗanda suke tutiya da cewa su ne suka kawo ma duniya ci gaba, su ne suke aiwatar da wannan ɓarna, su ne suke aiwatar da wannan aika-aika, kuma su suka fi kowa magana da bayani akan cewa su ne suka tsaya akan kare haƙƙin ɗan adam, domin kafofin yaɗa labarai a hannunsu suke, kuma 'yan kore gare su a cikin al'ummomi daban-daban waɗanda suke yaɗa irin tunaninsu, suke rubuce-rubuce, suke maganganu domin nuna cewar abin da suke a kai shine ci gaba, shine kare haƙƙin ɗan adam. Mutanen da sun kashe miliyoyin mutane a tarihin ɗan adam, sun kashe miliyoyi a tarihin ɗan adam, tare da cewar ba su rayuwarsu a cikin wannan al'umma da suka samu mallakar duniya, tsawon shekarun da suka yi bai kai tsawon shekarun da al'ummomi da suka gabace su suka yi ba. Amma a cikin wannan gajeren tarihinsu sun zubar da jini da wata al'umma ba ta taɓa zubar da jini kamar ta ba. To, matso kusa. Kana jin Hausa?
Yes,
Small. You speak English.
Yes, sir.
You say, "I bear witness."
Yes, sir.
You say, repeat after me.
I bear witness that there is no God worthy of worship Except Allah.
That there is no God worthy of worship except Allah. I bear witness that Muhammad is the messenger of Allah.
I bear witness that Muhammad Is the messenger of Allah.
Say, Ashhadu an la ilaha an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu la ilaha an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
So now you are a Muslim. What is your name?
I'm Desmond.
What name do you want?
Abdullahi.
Abdullahi. Ya Abdullahi. To ƴan uwa musulmi, mu duba wannan da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sifanta da shi na cewa Allah ya bai aiko shi ba face jin kai ga talikai. Ya zo da jin kai. Babu al'ummar da ta nuna jin kai a tsawon tarihin da ta mallaki duniya irin al'ummar musulmi. Sun ba ma masu bin waɗansu addinai ‘yanci, sun tsare haƙƙin ɗan adam, sun samu damar da za su yi makaman ƙare dangi, amma ba su ba, saboda ɓarnarsu ta fi kawo gyaransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci barazana a rayuwarsa da tsanani daga maƙiyansa akan sahabbansa da ‘yan uwansa da danginsa. An kore shi daga garinsa da ya fi so. Tare da wannan da sahabbai suka ce masa, ya Rasulallah, ka yi mummunan addu'a mana ga mushrikai. Ya ce, ni ba aiko ni mai tsinuwa ba. To haka yake, Allah ya aiko shi mai rahama mai jin kai. To ku duba tsinancin da tsinuwa da la'anar yanzu da ake yi. Ƙasashe sun haɗu suna jefa bama-bamai a kan al'umma wadda take ba ta da waɗansu, ba ta da wani kataɓus, ba su da wani makami, su ne Falasɗinawa. Kuma ɓarnar tasu ba ta kai nan ba, sun daɗa tayar da fitinar yaƙi na hanyar kai hari da suke ƙasar Iran. Bayan sun ruguza al'ummomi, sun ruguza ƙasar Libya, sun ruguza Syria, sun ruguza Iraq, sun ruguza Yaman, sun ruguza Sudan. Duk waɗannan ƙasashe ne na musulmi da makamansu Musulmi suke ake ta zubar da jinin bayan Allah. Wanda ya kashe bai san me yasa ya kisa ba, wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi ba. To irin wannan al'umma da muke ciki da irin waɗannan al'ummomi da suka zo da wannan bala'i a bayan ƙasa, babu mai tsare mu daga sharrin nan in ba Allah ba. Ba su ƙarfin Allah ba, mu nemi amincin Allah daga fitinan nan da ta ɓarke. Allah ya amintar da mu daga sharrinsu. Mu ma haka muke fuskanta. Cikin kwana biyun nan da suka wuce, an zubar da jinin mutane sun kai 200 a cikin dare ɗaya a jihar Kebbi, kamar yadda kafofin yaɗa labarai suka bayyana. Manya-manyan wannan jiha suka zo suka bayyana suna juyayin abin da ya faru. Irin wannan barna ta zubar da jini da ake yi na waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, shine yake daɗa buɗe ƙofar fitina, domin Allah yana kishin bayinsa, kuma Allah baya son barna. Wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul fasad. Suna kai komo da barna a bayan ƙasa, Allah ko baya son barna. Wannan barna da ake ita ce take buɗe ƙofofin tsanance-tsanance da suke zuwa a cikin al'ummarmu. To babu mai yayewa in ba Allah ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu kasance tare da Allah, mu riƙo da Allah, mu tsare Allah, mu tsare alaƙarmu da Allah, mu tsare addininmu, mu gode mu nemi tsarin Allah daga fitintunu, mu nemi kuma Allah ya yaye mana abin da ya zo mana na fitina, mu nemi kuma taimakon Allah ga waɗanda suke raunanan bayan Allah, raunanan bayan Allah musamman a Falasɗin. Mu ci gaba da nema musu taimakon Allah da ɗauki daga Allah jalla wa'ala. Babu abin da yake bakanta musu illa cewar tsawon shekaru, tsawon watanni, wannan al'umma da ba waɗansu makamai suke da su ba na kirki, amma sun tsaya, imaninsu ya tsare su, sun kiyaye Allah, kuma Allah shine zai kiyaye su. Wannan zubar da jini da ake yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kar ya sanya shi ya zamanto sanadiyar saukar musibu a cikin al'ummar mu. Allah kuma ya amintar da mu. Allah ya mana alƙawari cewa idan dai muka yi riƙo da Allah, in dai muka yi riƙo da Allah, to Allah ku zai sanya mu a cikin rahamarsa. Allah ya ce, ya ku waɗanda, ya ku mutane, hujja ta zo muku daga Ubangijinku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun sakan muku da haske mai bayyanawa, shine Alqur'ani. Wanda duk yayi imani da Allah, yayi riƙo da Allah, to Allah zai shigar da su cikin rahamarsa, sannan ya shiryar da su tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu cikin rahamarka, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ka amintar da mu daga fitintunu waɗannan kuma maƙiya Allah waɗanda suka ɗauki makamai suke yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, Isra'ila da masu goya mata baya, ƙasashen Turai da sauransu da suka tsaya suka ɗaure mata gindi ta abin da take yi, muna roƙonka Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah kamar yadda suke dammara bayan Allah, Allah ka dammara su. Allah kamar yadda suke yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, Allah ka kawo ƙarshen wannan ɓarna ta su. Allah ka dakusar da ƙarfin su, Allah ka dakusar da kaifin ƙarfin su, Allah ka ije mana sharrin su, Allah ka yi mana maganin zaluncin su. Allah ya umarce mu da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita salati a gare shi ranar Juma'a, musamman kuma gashi muna lokaci wanda yake za mu yi makan mu hisabi, mu yi tawassuli da salatin mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan Allah ya jibinci lamarin mu, ya fuskantar abin da muka aikata na kurakurai a wannan lokaci mai wucewa. Muna roƙonka Allah ka yafe mana abin da muka aikata ko da ganganci ko da kuskure, muna roƙonka Allah ka yafe mana. Kuma Allah muna roƙonka da ka jibinci lamarinmu a abin da muke fuskanta na sauran rayuwarmu. Allah ka yaye mana musibin da suke saukowa cikin al'ummarmu. Mu yi tawassuli da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawaita shi a rana irin wannan domin samun ijaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعنا معه وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين.
اللهم عليك بإسرائيل وأعوانها، اللهم أخذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين واجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم فرج عن المستضعفين من المؤمنين في فلسطين، اللهم اجعل لهم من لدنك فرجا ومخرجا، اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا ضرر. اللهم أسقنا غيثا مغيثا غدقا جللا عاجلا غير آجل، واجعله قوة لنا إلى حين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.